Ba na buƙatar a gaya kowa inda nake, saboda ni na san ba kisa na yi ba. To wallahi tallahi babu abin da zai hana ni fita.
Na samu miji Bature ne, he don't even understand Hausa. Ya ce, "Where you from?" Na ce, "I'm from Kano."
Aminu J Town ya bayyana yadda aka kama shi. Murja ta samu miji Bature sanadiyar Abba Gida Gida. Labari da ɗumi-ɗuminta, Aminu J Town dai wanda kuka fi sani a TikTok ɗin nan ya fito daga magarƙama bayan da aka kama shi a satin da ya gabata. Aminu J Town dai ya yi wani faifan bidiyo inda ya bayyana wa jama'a yadda aka kwamushe shi. Ga dai bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe ko ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanku da warhaka, ina kowa fatan alkhairi. Sunana Aminu J Town Boy kamar yadda kuka sani. Jama'a, da farko na zo da maganganu da yawa, amma wacce zan fara da ita shine kalmar godiya da godiya da godiya. Na yi matuƙar godiya, na yi matuƙar godiya, kuma ina ƙara godiya, kuma ba zan daina godewa ba. Dangane da mutanen da na fito na ga sun kafa hotuna na suna ta mun fatan alkhairi, suna mun maganganu na fahimta da kuma yadda suka fahimce ni daidai fahimtar da suka mun. So na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi matuƙa gaskiya, saboda duk wanda na ga ya kafa hotona yana zagi na, yana wasu maganganu, idan na shiga page ɗin shi sai in ga ya dace da wa'annan maganganu da yake yi. Amma duk wanda zan ga ya fito ya yi magana mai kyau, idan na shiga page ɗin sai in ga su ne irin mutanen da ko da mun koma ga Allah muke buƙatar su fito su ba da kyakkyawan shaida a kanmu daidai fahimtar da suka mana. To alhamdulillahi, an dai abubuwa dai sun faffaru, an yi waƙa, na fito na ba da haƙuri da wasu abubuwa da suka ta faruwa dai. An kama ni, eh jama'a, da gaske an kama ni, kuma magana ba a san inda nake ba. Ni ne na gaya wa mutane na wanda suke kusa da ni, wanda su suke bibiyan lamurana, na ce ba na buƙatar su gaya wa kowa inda nake, saboda gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. Akwai mutane da ake kama su, zamu ga an je, mutum zai je ce ya zo wajen ka ne a fito da kai, zai ma magana, shi masoyinka ne, a maka hoto ba riga jikinka ko kuma ba hula ko kuma something like abubuwa na embarrassing, a fito ana ta posting, ko kuma a ce a za a kai ka kotu, mutane su yi cincirindo su je a ta maka bidiyo. Duk na san irin wannan abubuwan. Hakan yasa da aka kama ni na ce mutane na bana buƙatar a gaya kowa inda nake, saboda ni na san ba kisa na yi ba. To wallahi tallahi babu abin da zai hana ni fita. Ni na ce bana buƙatar a gaya kowa inda nake. So alhamdulillahi, kuma mutane sun mun fatan alkhairi da kyakkyawan shaida, kuma na ji daɗi, kuma hakan ne tabbatar mun cewa abubuwan da muke yi masu kyau ne, duk da akwai kuskure a ciki, kuma za mu yi ƙoƙari mu gyara kuskuren da muke yi, mu ci gaba da abin da muke aikatawa mai kyau. So ina godiya jama'a, ina matuƙar godiya, ina godiya, ina godiya. Na ga wasu ma suna ta ƙarya ne da sauransu. Na ga wasu kuma suna cewa to ya fito, muna jira mu ji kyakkyawan bayani. In dai a bakina ne kake jira ka ji me ya faru da ni, in fito in gaya maka sirri na a social media, ba kai ba ubana ba, kai ba uwata ba. In na gaya maka ba burge ka zan yi ba, kuma ba ka da abin da zaka mun, ba wanda ya isa ya ji sirri na. Shi yasa ni ko kwanaki ina TikTok, kwanaki da dadewa ina yin platform na TikTok, an turo polisawa daga Bauchi, State CID na Bauchi, sun zo sun ɗauke ni a nan, sun samu ankwa, sun kai ni tun daga Abuja har Bauchi. Babu wanda ya sani. Sirri na sirri na ne. In ban da ma da aka wa'anda suka fito suka gaya muku, in dandani ne, babu wanda zai san an kama ni har in shigan fito wallahi, saboda sirri na sirri na ne. Ba zan zo ina gaya ma an kama ni ba, na san ba abin da zaka iya mun. Su mutane a duk lokacin da ka shiga wani hali kana tunanin wane masoyinka ne, wala ba masoyinka bane. Inda zai ji abin da ya same ka ko kuma ka bashi dama ya je wajen, shi zai sace ka ya maka bidiyo ya fito duniya iya haska wa mutane, ai ga halin da kake ciki, alhalin babu abin da zai iya maka. So ina mai baku shawara, matsalar ka matsalar ka ce, yawwa, matsalar mutane kuma matsalar su ne. Duk wanda kuma ya kawo matsalar social media, wannan matsalar sa ne. In banda da aka gaya wasu danfo suka fito har suka ce kaza, inda ta sona ne har in shiga in fita babu wanda zai san an kama ni ba a kama ni ba. Sannan ba yan fim suka sa aka kama ni ba, yawwa, saboda na ji wata wadda na kafa hotonta kwanaki na ce ta bada 10,000, tana ta wani rantsa, billahi lazi ni sa aka kama shi. Ƙarya kike yi, ba ke kika sa aka kama ni ba. Kamuna bai da alaka da ɗan fim, duk da na san yan fim haushi na suke ji. Yawwa, ba su suka kama ni ba. Kar ku fito ku ce wai yan fim sun kama ni. Ni dan fim bai kama ni ba, ba dan fim din da ya kama ni. Kuma na ji daɗi da irin goyon baya da kuka bani, na ji daɗi da addu'o'i da kuka mun, kuma na fito lafiya ta kalau. Kun ganni, duk wanda ya ganni ya san ni ko zagi na babu wanda ya inda naje, babu wanda ya zage ni, ba wanda ya ci mutunci na. Saboda su ma hukuma ai suna social media, sannan kuma suna sanar da duk abubuwan da yake faruwa, suna kallo. Yawwa, In ka zama mutumin banza, dama lokacin inda a irin shekarun baya ne, lokacin da kanmu yake hayaki, to in an kama mu, duk wulakancin da za a mana, mu muka jawo kanmu. Yawwa, ni babu wanda ya isa dan an kama ni in fito ina a kirawa ni, a kirawa ne, alhalin ku zo ku min bidiyo ko kuma ku yi wani hoto. Duk wanda yake jiran ya ga kuka na, duk wanda ke jiran ya ga wani abun da zai min dariya a TikTok, har ya koma ga Allah da izinin Allah. Na san Allah shi yake kuma shi yake karewa, to babu wanda zai ga kuka na wallahi. Yawwa, na shiga lafiya kuma na fito lafiya. Kuma Allah da duk wani kurakurai da muke yi, dama dan adam ajizi ne. Yawwa, mun gode wa Allah ma da ya mai da mu haka. Idan muka yi la'akari da rayuwar mu ta baya, mun gode wa Allah. So ina nan lafiya, ni ba wanda ya mun wani abu. Ana ta wai an mun aski, gashi na nan, ba wanda ya taba ni, babu wanda ya taba ni. Hasali ma ni ba a ajiye ni a wani wulakantaccen waje ba. Yawwa, kuma maganan ba a san inda nake ba, ni na cewa mutane na ban so kowa ya zo inda nake. Yawwa, saboda akwai masoya, akwai makiya. Wani burin shi ya zo ya ga wani hali yake ciki, ya fito social media ta neman followers da kai kaza yayi kaza, kaza yayi kaza. Ina nan lafiya, kuma abin da kuka san muna aikatawa yanzu ma aka fara, yanzu ne ma za a fara. Kuma bana jin tsoron kowa, na ƙara faɗa, bana tsoron kowa, ba wanda nake jin tsoro wallahi. Yawwa, saboda in dai shiga hannun hukuma ne, na gaya muku, akalla yanzu gidan yari da ake maganan prison na shiga ya kai so uku. Kuma ba laifin sata ya kai ni ba, ba laifin fyaɗe ba, ba gun shaye aka kama ni ba. Rashin ji ne dai, rashin ji ne dai irin wanda kuka sani muna yi. Yawwa, cell kuma da station, ina ganin billahi lazi a area da nake station da ɗaya ne wanda ni ba a kulle ni ba, amma ba a yanzu ba, kafin mu gane kuskuren da muke mu ce mun daina. Yawwa, kuma muna roƙon Allah ya kare mu. Jama'a, ina matuƙar godiya, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Assalamu alaikum.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta samu wani bature inda take ikirarin cewa ai shine mijinta na gaba, domin ko sakamakon Abba Gida Gida ta same shi. Ita ma dai Murja ta yi wani bidiyo a faifan TikTok ɗinta inda ta wallafa kan cewa fa ta samu miji yanzu, a daina raina mata wayo. Ga dai bidiyon ita ma abin da ta nuna, sai ku gane wa idonku. Ku sha kallo lafiya.
Na samu miji, bature ne. He don't even understand Hausa. Ya ce, "Where are you from?" Na ce, "I'm from Kano." Ya ce, "Which Kano in country?" Na ce, "In Nigerian city." Ya ce, "Why look your city kuma in Nigeria like this, like Kenya, like US, like Turkish, like New York?" Na ce, "Yeah, that's I change my governor in this my city. The reason why you look my city is very very nice. I thank my governor." Ya ce, "Eh, yeah." Ya ce, "Who is your governor for now?" Na ce my his name is Abba Kabir Gida Gida, white man, white hat. He get white hand and get white work. Ya ce, Yeah, like God, I got it." Na ce, "Thank you." Ya ce, "How can I not get him number?" Na ce, "No, don't say that because he is excellency. How can you get him number? Even me myself, I not get him number. How can you get number?" Na turance shi, Allah ya ga ba sha ba dari. Ya ji sai sako speech nake na English, ta inda na shiga ba ta nan na fita ba, ta inda na shiga ba ta nan na fita ba. Na ce mishi mu yanzu kanan mu ta zama kaman a London. Dan magana zaka aure ni ka taho kanka tsaye, ba za ka mutu ba, zafi ba zai kashe ka ba wallahi, ko kuma duhu ba zai kashe ka ba. Yanzu haske ne ta ko ina a cikin garin Kano. In zaka auren ka taho, in kuma matsiyaci ne kai, yaudara ce, ka je can ka ƙara gaba. Kuma babu inda zaka kai ni a Kano, zaka ajiye ni a Kano, za ka yi min gida na upstairs. Da turanci ba nake gaya mai, ba da Hausa ba. Na san ba kowa ne yake jin turanci ba, shi yasa na dawo Hausa, da tuni na ci gaba da English ɗina. Na ce nan da kake gani, na ce a kanan nan in ka zo ka kawo ni ka gina min gida na upstairs, akwai full site, akwai driving parking da sauran abubuwa da kukas kowa akwai. Na ce that's I will try to marry you. Na ce yau dan yanzu gaskiya city ina ta fi min wasu country din da yawa da nake ganin na turawa ne, cause Abba Gida Gida ya gyara Kano fiye da tunanin mai tunani. Na ce mai, and the end of the guy is nice, the governor is nice. Ya ce, "Thank you." Muka dai tattace da shi, na gaya mai waye Abba Gida Gida. Don haka mu Abba Gida Gida abun farin ciki ne a gare mu, kuma abun alfahari ne da mu. Kai, da ma in ƙara daddare muku aiki yanda yake. Gashi Abba Gida fa ya san inda yake mai ciwo, kuma ya san me yake. Sannan kuma mukami da aka fara rabawa, aka fara ba kowa nashi kasan da inda ya dace, inda ya dace fa yake bayarwa, baya bayarwa inda bai dace ba. Duk abin da kuka ga Abba Gida Gida yayi a cikin garin jihar Kano, to ya dace. Sannan kuma happy and sad, Duka yau da farin ciki da bakin ciki nake tare da shi. Wai na ga wata gwamna, wata takarda an buga ta a wani story, wai ana tuhumar gwamnatin Kano, ana cin tararta da rusau ɗin da ta da kaza kaza kaza. Ai sai a je a nemi wanda ya sai da filin gwamnatin cikin garin jihar Kano, a nemi wannan a tare da shi, ba abban mu ba. Duk wanda ya takura wa abban mu, Allah ya isa, ba mu yafe. Bakin ciki kasa abba na minti ɗaya, Allah ya tsine ma albarka mu siyata. Ina sane da cewa Abba Gida Gida a halin da ake ciki yanzu ya ɗan yi tafiya, kuma wannan tafiya mu abun farin ciki ne a gare mu, musamman ma mu al'ummar Kanawa. Ai na ji daɗi, na yi rawa, na yi katantanwa, na yi washe gare walle, na yi tambola, na ja shoki, na sa yan lido mai sabis, na ce wai mu abin duniya ya same mu, wannan daɗi ko mu ɓallawa 'yan wasu sai ɗin na sai muku ba mu warwasa mu ji daɗi. Ai da mun sha baƙin ciki, watan kukan mu ne yanzu ya zo ya ƙare. Yaushe rabon da a cikin garin Kano, in dai kai dan cikin garin Kano ne, kana tafiya ka ga duhu akan titi? Babu. Ku zo ku ga irin plan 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 da Abba Gida yake yi wani kai wala. In Allah ya yarda, very soon I go, very very soon ake cewa I go go back to American school and learning English for what? Ba ma maganan wasa ake ciki ba yanzu. Ku zo ku ga fitilu da Abba Gida Gida, Sa Excellency gwamnan jihar Kano a yanzu, fari mai farar aniya, mai kuma fararen mutane masu farar zuciya a cikin rayuwarsa ta duniya. Allah shi ma abin da kake so duniya da lahira, Allah ya kare gabanka, ya kare bayanka. Fari ba kai farin banza ba. Eh, Allah Ubangiji.